Wato malladan, shi rayuwar duniyan nan sai a hankali. Matasanmu a yanzu Kai, abun na ban tsoro.
Haka ne.
Shi duniyan nan fa mun zo ne saboda mu yi biyayya ga Allah da manzon shi, mu samu aljanna. To amma matasa ga baki ɗaya ba su gane ba. Malladan, ni fa a yanzu nan da dan samu daman yin shahada, to malladan, ba abun da zai hana ni.
Allahu.
Amma kaga Ilu, shi a cikin matasan gwamma ya fita da Duk jam'i a sahun gaba nake gani.
Ya fitar da ba. Na yi shaidar shi. Na yi shaidar sa.
Allah ya ma albarka.
Ka faɗa daga ka faɗa sama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah gafarta. Wato ainihin mu matafiya ne. Eh, daga nesa muke, mallima. Wato ainihin a hanyar mu na tafiya, mallima, bayan guzirin hannunmu ya ƙare, mun galabaita, sai muka ɗaga hannu muka roki Ubangiji ya ba mu abinci wanda za mu ci mu mutu mu shiga aljanna.
Allah mai buwaya.
Da ikon Ubangiji muna yin addu'an nan, sai kuma abincin nan ya fito.
Allahu akbar.
Shine muke tambaya, shin ko za mu iya cin abincin ne ko kuma yaya?
Me kuke jira? Me kuka zo nema a duniya, matasa? Kaga zaman wana? Mu kanmu aljanna muke nema.
Dama ne
Ya kun samu damar shiga aljanna? Maladan?
A malima, dama abincin da muka gani muka gagara shi, dama ga ragowan a cikin, dama ba mu ci ba. To ga ragowan a
Abincin kuka zo da shi?
Eh, a A malladan, bismillah.
Ba maladan.
Bismillah, ku fara ba malama. Kun san aka ce jagora.
Maladan.
To, malama.
Ba maladan. Da yake maladan, ka san da yake kai in kai shahada a yanzu. Ku ba
Ne mallima, ai kai ne cewa sai a fara.
Malama, kai ka fara
Maladan, bari in kama.
Eh?
Bari in kama.
Kuma su ne masu son shahada. To dama ba abincin ne a ciki ba. Yan reni hankali.